على رسول الله المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. كتورا وش. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da iko na haɗuwa a wannan safiya mai albarka ta yau 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Idan ba a manta ba, a jiya mun gabatar da sanarwa cewa a yau insha Allahu ta'ala muna da bako na musamman wanda dokta ne, kuma wato ainihin in aka ce dokta ba na ɓangaren addini kaɗai ba, ana nufin wato ainihin Dakta ne wanda yake masanin kiwon lafiya. Masanin kiwon lafiya, abinda ya sa muke gayyato shi, muke ba shi dama ya gabatar da mata karatu, shi ya haɗa guda biyu ne. Ga shi malamin sanin gangar jikin ɗan adam, ga shi kuma masanin Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka shi ya haɗa biyu ne, har ma in baka san shi ba, kamar irinmu da muka san sirrinsa, idan ka gan shi za ka ɗauka cewa kawai malamin addini ne ko wani limamin juma'a ne ko wani shehin musulunci ne. Amma mu irinmu da muka sani mun san cewa ya haɗa da faduka ne, ɓangaren boko da ɓangaren addini. Muna roƙon Allah ya saka masa alkhairi, kuma malam ya cika alkawari, kusan ya ma riga ne shigowa wannan guri mai albarka. Bakon namu na yau shine Dr. Kabir, wato ainihin Makera. Muna roƙon Allah ya datar da mu. Ba za mu yi doguwar gabatarwa a kan shi ba sai bayan ya gama karatu. Kafin shi zan kira Malam Abdulrahman Ismail, zai karanta mana Alƙur'ani mai girma kuma ya kasance tare da malam insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko da Dakta zai buƙaci ayoyi, Abdulrahman, bismillah, sai ka zo ka karanta wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani insha Allah ta'ala. To Dakta kana mawjudan falyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟ إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد، وما ذلك على الله بعزيز.
Ba za ka zauna ba?
وبرزوا لله جميعا، فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم، سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم، وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي، فلا تلوموني ولوموا أنفسكم، ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي، إني كفرت بما أشركتمون من قبل، إن الظالمين لهم عذاب أليم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah, kamar yadda malam ya gabatar cewar wani dan uwa bawan Allah zai zo ya gabatar da wani dan abu da ya sani cikin harka abin da ya shafi lafiya. To malam dai kafin ya ce wani abu ya yi waɗansu maganganu, Allah ya saka malam da alkhairi kuma Allah ya gafarta mashi, domin ya faɗi waɗansu abubuwa masu tsada wanda kuma ba haka abu yake ba. Sunana Kabir Abubakar Makera kawai zalla, babu wani dokta, ba wani abu. Kuma da ya ce ni malam ne, to a'a, ba haka bane ba, ni almajirin almajiransu ne kawai, karambani ne ya kawo ni. Za mu tattauna akan abubuwan da ya shafi abin da aka yi man magana, zan yi magana akan shi, shine abin da ya shafi infection. To alhamdulillahi, kamar yadda malam ya bayani, zan yi tattauna akan abin da ya shafi infection. Wannan ya ce infection kamar kalma ce ta Turanci, amma zan iya ƙoƙarin in fassara ta akan abin da ya shafi da Hausa, a ce sanyi, domin mata an ce musu sanyi sun fi fahimta da gane abin da ake nufi. Amma ba duka mutane suka san ana cewa infection ba. Ko da ka je ka ce an san infection, to infection din ne da Hausan da za mu iya fassara shine sanyi. Kuma sanyin nan ya zama kamar ruwan dare a cikin harkar iyali, ɓangaren maza da ɓangaren mata. Amma ɓangaren mata ɗin kamar ya fi yawaita da yawa, saboda su sun zama wani wuri ne ma'ajiyar infection ɗin ko ma'ajiyar sanyi ɗin, wanda sai mace na da shi ta daɗe bata gano cewa tana da shi ba. Kuma irin wanda ma ya fi illa, wanda bai nuna alama komai, sai dai a ta fama da shi, a ta fama da shi. Wanda shi kamar yadda muka na fara magana cewar shi sanyin nan kamar a ce zan kasa su kashi biyu, akwai upper, akwai lower. Upper ɗin shi ne ake cewa abin da ya shafi ɓangare wanda wannan ke jaza fitina ma wannan, sai wannan ya ci gaba har a kai ga matsalar ma da za a rasa abin da ake ce ma za a rasa haihuwa, domin abin yana sanyi yana kai ga lokacin da za ma a rasa haihuwa, mace ta daina haihuwa. Ko da tana haihuwar, amma ana iya samun matsalar haihuwa ta tsaya ko a ɗauki dogon lokaci ba a samu haihuwa ba. To irin waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna insha Allah. Na farko ne, kamar yadda suke faɗi cewar shi infection ɗin nan kowa ya san mahallin shi a tsakanin maza da mata. Mahallin shi ne wuraren a ƙarƙashin mata abin yake samuwa, su ma maza haka. Kuma a yaƙuri da abubuwan kalmomin da ƙila za su iya fita daga bakina, Ni ma ba don son samu na, ba don so na ba ne zan faɗe su. A nan ne ake iya samun infection. Shi kuma infection ɗin nan an same shi, ana samun shi ta fannoni da yawa, kala-kala da yawa. Wani infection ɗin ana samun shi ta hanyar bacteria, ƙwayoyin bacteria. Wani infection ɗin kuma ana iya samun shi ta hanyar ƙwayoyin virus. Wani infection ɗin kuma ana iya samun shi ta hanyar ba virus ba, ba ainihin virus ba, kuma ba ana samun virus, ana samun kuma parasite. Waɗansu ne nau'o'in cututtuka ne da suke samun mata, wanda idan ba a kula ba sai a samu matsaloli da yawa a ciki, har ta kai ga an kai inda ba a so. Kuma abin da ake yi shine, musamman wannan zamani, gaskiya wannan zamanin ya kamata a ce a yi bincike da yawa akan irin wannan matsalai, a gano menene ke kawo matsalai. Don gaskiya matsalar ta yawaita da yawa. Mu da ke yawan muke aiki a asibiti, muna kallon yadda fasan da mata da ke zuwa wuraren asibiti na wajen wannan matsalai, wani da zo da batun maganar zubar jini da yawa, ta yi al'ada, al'adan kuma bata tsaya ba, ta ci gaba. Wanda zo da maganar ciwon mara, wanda zo da maganar tana ganin wani abu na fita a ƙarƙashinta, farin ruwa ko yalo ko makamancin haka. Wata kuma da zo da matsalar tana ganin wani abu kamar waɗansu abubuwa da yana damunta kala-kala. To ta wannan hanyar ta wace hanya za a bi a yi maganin wannan matsalolin? Shine ta hanyar bincike. Binciken kuma shine na zamani, tun Allah ta'ala ya ba mu hanyoyi mabambanta da za mu ake bincike. Cikin abubuwan da zan magana a kan su waɗanda suke haddasa matsalolin shine, na farko dai ana samun matsala wadda ta shafi kamar da ya magana cewar infection, ana samun shi ta hanyar me? Ta hanyar bacteria, ta hanyar bacteria. Kuma ana samun shi ne ta hanyar ainihin fatuna guda biyu tsakanin namiji da mace, wani ya sa wani, musamman ta hanyar auratayya da take samuwa a tsakani. To ana samu a samun juna, ko in namiji na da shi ya sa mace, ko kuma in mace na da shi ta sa ma namiji din, har ya kai ga sun zama matsala. Tafiya ta tafiya, wannan ba za ta tsaya akan abin da na lissafa waɗannan, za ta wuce har gaba ta ne, har ta kai ga akwai wani ciki. Kun taɓa jin ana labarin ciki bayan mahaifa? Shi ma duk infection ne ke kawo haka. Kuma ana samun matsalar ke ce ma infection. Na farko dai abin da na magana cewar abubuwan da ke jaza su, abubuwan da ke kawo infection din. Na farko na yi magana bacteria, na yi magana virus, na yi magana parasite. Sannan kuma banda waɗannan, akwai abubuwan da Allah ta'ala ya halitta a ɓangaren mata na ƙarƙashin su, wanda su a jikinsu dama Allah ya yi su. Waɗansu ƙwayoyin bacteria ne da ke tare da su, su a dama a ciki suke, amma ana ce musu normal flora, wanda ba su cutarwa. Amma sai wani dalili kuma ya taso, sai ya haddasa musu, sai ya taso kuma su cutar da mai su a jikin su da mace, su cutar da mace a wannan lokacin. Na farko muka ɗauki bacteria. Bacteria, a misalan da ke akwai a bacteria wanda suke jaza wannan matsala shine kamar musamman gonorrhea, sannan syphilis. Shi za ku ga yawanci in an zo yin aure, musamman ma syphilis na ana yawan aunawa in an je awon menene, awon da za a yi na aure, za ga syphilis a cikin abin da ake aunawa. Sannan kuma ya shiga cikin abin da ya shafi virus, akwai HIV. HIV tana kawo wannan matsala ta infection. Sannan akwai wani abu da ake ce ma herpes, bulala, wani cuta ce da ake ce ma bulala a Hausance, ban sani ba ko an san ta. Sannan akwai wani wata cuta da ake ce ma Human papilloma virus, shi ma duk suna kawo irin wannan cuta, suna kawo wannan. Su kuma abin da yasa suke kawo shi shine mutumin da ke da virus a jikin shi ko irin waɗannan lissa ba, to immunity ɗin shi na sauka. Lokacin da immunity na sauka, shi kuma wannan wuri dama yana da, in ba ana samun masu kula da tsaftar shi ba, sai zama dandanan waɗansu abubuwa su shiga har su zama illa ga matan da ke da wannan rashin lafiya. Sannan parasite na shiga a wurin, wanda sai a ta samun matsaloli na rashin lafiyoyi kala-kala. Sannan akwai ma fungal infections. Fungal infections su ma suna faruwa a cikin wurin. Wannan bine ne wanda za ku ga mata suna fama da matsaloli da yawa. Waɗannan abubuwan guda uku su ne, guda huɗu da lissafa, su ne ainihin ƙashin bayan haddasa waɗannan fitintunu na wannan rashin lafiya da ake ce sanyi, kamar yadda muke faɗe ta da a Hausance, ko kuma mu kira ta da Turanci mu ce infections. Ina fata an fahimta. A cikin wannan hali da ake ciki, matan da ba su kulawa da kansu ko matan da suke amfani da yawan waɗansu magunguna na cushe da ake yi na gargajiya, wanda suna da sunaye kala-kala, mata suna sanya ma kansu waɗansu fitintunu na rashin lafiya ta yin wannan abin, domin suna so su sanya shi ne don me? Don su gamsar da mazajensu. To amma a ƙarshe waɗansu su ƙare da mace ta samu matsalar infection. Ina fata fahimta. Kuma wannan gaskiya abun ko kan ku in kun tattauna za ku ji akwai matsaloli da yawa kan irin haka. Mace za ta shi wannan abubuwan da nake gamsar da mutane na a sanya, a sanya, a sanya, duk lokacin da ke da ƙurice kike da amfani da shi, wata rana sai kin ji kin gajiya ma da amfani da shi. To in kika gajiya ko jikin ya saba da shi, kuma ya za a yi? Ƙara mutum ya samu natural abubuwan da mata suna sun san irin haka. Malaman nan suna, malamai mata suna ta faɗin yadda ake a gyara jiki saboda mai gida, wanda ba su cutarwa waɗannan abubuwan. Amma irin abubuwan da ake sassanya a ƙarƙashin mata ke sanya a ƙarƙashin su, gaskiya akwai abubuwa da yawa da ke cutarwa, wanda kuma ke in abin ya tafi, buƙatar ta tafi, kuma a bar su da rashin lafiyoyi kala-kala. Saboda haka sai a yi takatsantsa a kula. Sannan idan aka zo batun maganar abin da ya shafi abin da ke haddasa shi, sannan ko da ina aka samo shi ne, cikin waɗannan abubuwan guda huɗu ke haddasa shi. Ana iya samun wajen amfani da toilet ɗin da bai da kulawa. Baki samu ga mijinki ba, baki samu ga, sai ki samu ta hanyar toilet ɗin da ke amfani da shi, in dai ba a kula da shi. Ina fata an fahimta. Saboda su ainihin ƙarƙashin mata a buɗe yake, lokacin da ake fitsari yake tafiya yana tsalle-tsalle ɗin nan, wanda daga ciki na zuba a jikinsu. To wannan zubar da yake a cikinsu kuma, in akwai bacteria irin wannan, ko akwai wani abu, ko wani parasite ko wani abu, idan ya shiga wurin sai ya fara yaɗuwa. Dama ya samu gidan zama, sai me? Sai yaɗu ya kawo matsaloli da yawa. Ko da ba miji ya sanya mace ba, ko da ba namiji mace ta sa ma namijinta ba. Ina ba da fahimta. Sannan kuma ana samun shi ta wajen ne, ta wajen waɗansu hanyoyi daban-daban irin haka, kamar masu yin amfani da abin ga ne, jima'i na baki, mace da yin jima'i da baki, ko a yi a jima'i ta hanyar dubura ko makamanci haka. Duk ana samun irin waɗannan matsalolin, kuma su zama musiba da fitina ga ainihin mata ɗin, da duka mata da maza ɗin. Sannan idan muka ɗauki tsafta, mata sun fi kowa yawan zuwa biki. Shi namiji na iya tsayawa a tsaye fitsarin shi, ko da wurin da ake yi fitsarin bai da kyau. Amma mata in ba waɗanda suka saba ba, ba su iya yin fitsari daga tsaye. Ina ba da mai dole a tsugunna. To wurin da aka tsugunna ɗin in baya da kyau, to akwai yiwuwar a iya ɗaukar wani abun da zai shiga jikinta ko mai zama illa a gare ta. Ina ba da fahimta. Saboda haka waɗannan wuraren su ne ainihin wuraren da ake ɗauka Namiji ya ba matar shi ko mace ta ba mijinta, ko kuma a je wani abin da ya shafi waɗannan wuraren na marasa tsafta a ɗauka a sa jiki. Sannan a cikin abin da ya shafi harkar ita wannan infection ɗin, akwai abubuwa da yawa. Abubuwa da yawa da ke ciki shine idan abin ya kama mace, ya za a yi ta gane tana da shi? Na farko dai, mace tana iya ganin ko ƙuraje a saman ko a gefe da gefe, ko kuma ta riƙa samun ƙaiƙayi a wuraren, ko kuma ta riƙa samun filin wurin na kwarewa. Ina fata mai daga sama ma kafin a je cikin a shiga ciki. Sannan kuma ana samun unusual discharge, misali mace da riƙa fidda waɗansu ainihin abubuwa. Wannan ina na shiga cikin ɓangaren alamomin da mace za ta iya ganewa tana da shi. Waɗannan ƙurajen da ƙaiƙayi ko kuma wurin ya riƙa yin ja har yana faffashewa. Kaga waɗansu nasu ya yi ja har yana tsatsagewa, kamar yadda da maza wajen nan ɓangaren mata muke tattauna a kai, riƙa ƙuraje na farko za ta ƙuraje ko sannan ƙaiƙayi, sannan wurin ya yi ja ko kuma ya riƙa irin tsatsagewa ɗin. Wannan alamomi ne da za a iya cewa lallai akwai. Sannan alama ta gaba shine ana iya samun fitar wani ruwa. Ruwan ya danganta wani iri ne, akwai fari, akwai yellow, akwai brown, akwai irin green. Ina ba da da. Sannan wani ne za zuwa da kauri, wani kuma ba ya zuwa da kauri. In ma mace ba ta kulawa ba, tana kulawa ba, ba ta ganewa. Wani lokaci sai mace a ce tana da ni'ima sosai. Yawanci ba ni'imar da ake magana ba ce ba take jawo irin waɗannan matsalolin. A'a, wannan infections ɗin ne ya same ta har take zubar da, domin in za ta riƙa tunawa, ai da ba haka take yi ba. Wataƙila sakamakon shan waɗansu magunguna ko kuma sakamakon kamuwa da wannan rashin lafiya, sakamakon miji ko kuma wani abokin haɗuwa, mace ta samu wannan sai da ta fi da wani ruwa wanda sai a ce tana da ni'ima da sauransu. Yawanci ba ni'imar lafiya ba ce ba. Ina ba damar da kuma yana a cikin yana iya zowa da wari da ƙarni, wani ƙarni kamar ƙarnin ƙwai, wani ƙarnin kamar ƙarnin kifi, haka ji kamar wani kifi haka ya mutu, ko wani ƙarnin abin gan ya zama ma ɗoyi babba. Kuma lokacin ana samun matsaloli kamar wajen haihuwa, ba ta haihu, wani kes da muka taɓa samu, mutum da haihu, idan ta zo masallacin nan insha Allah ta yi minti 30, duk masallacin nan sai ya koma yana ɗoyi. Mun yi treatment, mun yi treatment, har muka ɗauki ainihin sample muka kai lab, aka auna, aka yi komai, aka kawo mana ga rashin lafiya, ga abin da za a yi magani a maganin matsalai, an yi an gama, amma wallahi sai dai abin ya sauƙi kawai. Amma ashe wata wauta aka yi baiwa Allah nan, kuma da shi ban sani ba, yarinta ce tana haihuwa farko ce ko wani abu. Wallahi ashe wani tsumma aka samu lokacin haihuwa, ko don tsara jini ne ko wani menene aka cusa a gabanta. Wallahi shi ne yake ruɓa, shi ke ba da wannan ɗoyin ne mummuna, wanda wallahi ana zowa wajena ina haƙuri ne, amma da yin baka haƙuri ba za ka iya zama kusa da su ba. Shi ya miji yana haƙuri, ya zo ya yi complain, ya yi complain, ya yi complain. Abun sai daga baya na ce kai, ku je dai ku bincika, a bincika dai a samu wanda zai iya sanya hannu ya ji, ko kuma ta sanya hannu a jikinta ɗin, idan ta ji wani abu a cikin jikin, wataƙila an yi mantuwa ne wajejen abin ga, domin da kanta ta haihu, farko haihu farko ce ko da kanta ta haihu, saboda kun ga ita ba kuwa ce akan harkar, wallahi suka bi mata tsumban nan.
Wallahi ta sha wahala. Na tausaya mata, na tausaya wa mijin. Sai da ya zama to ɗori take wallahi yadda ka san mugunya. Wallahi aka zo Allah ta'ala ya sa aka cire, aka sanya hannu, sai aka na ce mata da je ta zauna ta sanya hannu can ciki da ji ko dai akwai wani abubuwa. Kuma domin lokacin nan ga jini, ga wane ne, ga wane ne, mijin ba zai iya kusanta ta ba a wannan halin. Saboda haka ba za a gane komai ba. Sai da aka zo Allah ta'ala ya zo ya sanya aka gano abin da aka yi, sai ga mijin nan da gudu ya zo jina, ya ce zai nuna mata, a da Allah ka bari a je a jefar da shi, Allah ya ba ta lafiya. Wallahi daga sanda aka cire abun zuwa samun lafiyarta ba ta yi sati 2 ba, Allah ya ba ta lafiya, ta zawo daidai, har ta fara fara'a. Amma da wallahi ba ta fara'a da kowa, shi ma mijin ba fara'a da kowa, har ya fara tunanin cewar ko dai ya maida ta gida ta samu lafiya. Na ce a'a, tun da ya rashin lafiyar da a gidanka ta samu, kuma za ka iya, kana da halin da za ka iya, a yi ta rage har Allah ba ta lafiya. Kuma Allah ta'ala ya kaddara haka har ta samu lafiya, kuma yanzu haka lafiya lau, yanzu haka da an ƙara samun juna biyu. Har nake masu shegandaga nake cewa wallahi ka ƙara a gidan jiya, ta ci haba Allah shi kiyaye. Ina ba da fahimta. To waɗannan irin waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ake samu. Kun ga wannan tsumma aka sanya, ina ga magungunan da ake cusawa, magungunan da ake cusawa kun ga su ma suna da illoli kenan. Ina ba da fahimta. Sannan magana ta gaba, mun yi maganar sannan sai ciwo. Mace da jin ciwon mara sosai mai tsanani, ciwon mara mai tsanani, sai a zo dai a samu ɗan baskofan a sha ko ɗan wani abu dai, ko da ba a so ana faɗin sunan magani dai a wuri, in baka lafiya dai ka je asibiti sai a baka lafiya, Allah ka samu lafiya a can. Sai a samu ɗan wani abu magani na kashe zafin ko na kashe ciwon ciki ko makamanci haka, sai a ta sha. A halin kuma ga matsalar da ta kawo haka. Ko na yi magana ƙaiƙayi, sannan sai batun maganar zubar jini, shi ma na ɗan fara magana shi. Zubar jini ko kuma ɗaukewar jini. Mace tana iya samun zubar jini ko da yaushe tana iya al'ada. Ana tunanin kamar al'ada ce, alhalin ba al'ada ba ce ba, rashin lafiya ce. Kuma ba a sani ba, ake ta fama, ake ta fama har illa ma sha Allah. To yanzu dai mutane sun dan fara jin dan waɗansu abubuwa. Idan an ga irin waɗannan abubuwan sai a garza inda za a samu lafiya, Allah ta'ala ya ba da lafiya. Wannan jinin akalla mace na iya a wata tana iya al'ada sau biyu sau uku. Shi yasa a nan nake jawo hankalin mata da yan uwan maza, mazaje, matan. Allah ta'ala da ake addini da ya zo da maganar cewar mace za ta iya ne, za ta iya al'ada idan lokacin al'ada ta tazo namiji ya ƙaurace mata. Haka aka ce ko? To domin ne shi wannan jinin cutarwa ne. To tun da har aka yi magana haka, banzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma zo bayani ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya akan haka. Mata da yawa sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ya za a yi. Ta hanyar da ake gane jini, bari in baku wata ƴar ƙaramar sata ansa, ba sani kun sani. Ta hanyar da ake gane jinin al'ada, ko da mace ta samu matsalar jini, zubar jini da yawa, ta hanyar da ake gane jinin al'ada, warin shi. Kun san dai yana da ɗan wari ko? Ɗaya kenan. Na biyu, kalar shi. Kun san ba ja ba ne jawur, yana ɗan baƙi ko ba haka ba? Sannan na uku, wanda babban da za a iya ganewa, shi baya narkewa cikin ruwa, ba kamar sauran jini ba ne ba, da ya kayan ke kasa na cikin ruwa za ga jini ya ruwan ya zama jini. Shi ko in ya ɗiga, ko da mace tana da ta je wajen wurin zauna na toilet, jinin ya faɗa, za ga ya je ya zauna a ƙasa, bai gaure ruwan da ke akwai a wurin zaman bayan gidan ba. Ina ba da fahimta. Duk lokacin da mace ta kalli irin waɗannan abubuwan guda kusan uku da na bayani, akwai saura, amma waɗannan abubuwan guda uku su ne manya-manya, saboda ne mace tana da hankali, ta saba, wataƙila ta kai shekara 30 yanzu, 40, 50 ko makamanci haka. Duk da yawanci ya kai shekaru sama al'adar na tsayawa, amma dai waɗannan shekarun da ake yin al'ada Mace tana iya gaban mace abinda a shekara za ka yi so 12, so 12, kaga ai ya kamata a ce ka san abu. Ina ba da da. Sannan sai in muka yi gaba akan alamomin da ake iya gane akwai infection din, na yi magana fitar ruwa kala-kala ko, sannan na yi magana, sannan akwai mace ta ganin wani abu kamar awara, irin awara awara haka, kun san dai awara, kamar irin kafin a soya awara, irin lokacin da aka yi ta wani dan fari-farin abubuwa haka, shi ma alama ce. Sannan alama ta wadda ta gaba, mace ta riƙa samun tsananin zafi wurin haɗuwa da mai gida, shi ma alama ce ta akwai infection. Wannan lokaci kuma a riƙa ganin wani abu dan kamar dusa-dusa na fita, shi ma alama ne na infection. Ina ba da da. Sannan idan mace ta samu irin waɗannan abubuwan, to gaskiya garzaya ta je neman magani. Domin shi wannan da ake ce mai STI ko STD, na faɗa da abin da sexual transmitted disease ko transmitted infection, idan ke haɗuwa ta je ta haddasa fitina PID, pelvic inflammatory disease, wanda akalla ta wurin wajejen ainihin ovaries ɗinta da fallopian tubes ɗinta, sai ma an tafiya ta tafiya sai su daɗe. Saboda haka ƙwan halittar ta ba zai iya gangarowa ba ya samu ƙwan halittar ɗa namiji, wurin ya toshe. Wataƙila za ku ga waɗansu mata an ce an buɗe wurin, ya an je an yi aiki an buɗe wurin, ƙofa ta samu, akwai connection tsakanin shi wancan abun, tunda abun kamar haka yake, yana iya gangarowa zuwa wurin da suke haɗuwa da ainihin ƙwan halittar namiji, sai zamanto Allah ta'ala halitta abin da yake so halitta a wurin. To amma in ba ya gangarowa fa, an samu matsala, ko kuma a samu ainihin ciki na bayan mahaifa. Wannan duk matsalolin infection ne wanda in suka magagira sai suke fidda wancan matsalai har ta zama fitina a samu. Kuma za ku gani matan da ke fama da infection suna sai su yi wata 3 babu al'ada, wata 2, wata ba da ji tana jin ɗan zazzaɓi zazzaɓi da irin ɗan aman nan na safe ko ɗan maraice, kullum kasala, ta tunanin kamar ciki ne. Idan aka je aka auna sai aka ji ba komai, wala ba komai ba ne ba, infection ne. Shi wannan sanyin ne shi ke kawo waɗannan abubuwan. Saboda haka idan mace za a samu waɗannan matsalolin, to me ya kamata ta yi? Ta garzaya wajen neman magani, kar ta tsaya wasa. Ina ba da da domin ainihin dukiyar da ce take kulawa da ita. Sannan kuma idan an zo wajejen inda ake ƙara samun matsaloli shine especially a wajen mata, matan da ke da mijin da ke da mata ɗaya ko mata biyu, uku ko huɗu. Mun da samun matsaloli irin wannan. Ko da ma mai mata ɗaya ne, matar ta zo da matsalar cewar kina da fama da wannan matsalolin, duka abubuwan da ke akwai na alamomin ta bayanin akwai su. Wadda ta ce akwai duka, wadda ce akwai wani ɓangare, wadda ce a ɗaya ma take gani, wadda ce biyu. Amma a ƙarshe ne ke faruwa, idan ma mun tura mun ce a je a test, aka je aka test aka kawo mana, in muka duba sai mu ga cewar muke akwai, sai mu ga cewar eh, tabbas tana da infection din. Amma abin da ke faruwa, in muka ce ta kira mijin ya zo, ya ce shi wallahi bai zuwa, ya za a yi kawai zai sha magani ko ya za a yi kaza kaza, ita faɗa. Akwai wanda ya zo same ni ya ta bala'i, na ce zauna da Allah, ya haƙuri zauna. Ya zauna, na ce ba Allah, ya ce na, ya ce ka san lokacin da ka aure ta shekara nawa? Shirin shekara 5, 6. Amma lokacin da ta ka auro ta ba taɓa yi maka complaint tana da wannan matsalar ba ko? Eh, ba taɓa ba. Ce amma yanzu tana yi maka eh. Allah kaɗai ya san inda samu shi, tana iya zuwa toilet ta samu na baƙinta ko waɗansu makwabta da ta je ko makamanci haka. Kai kuma wataƙila ai in ne daga ran da ta fara sa jin alamar tana da rashin lafiya zuwa yanzu, ka ɗan taɓa kwana da ita? Ya ce a ya za a yi, matar shi ce. Ce o, tun da matar ka ce, Ka yi ƙoƙari don Allah, don ni ba na so ka kashe kuɗi da yawa, dan in tafiya ta tafiya, wallahi sai ka fiddo kuɗi da yawa. Don matsala ta matsala, dole ka fiddo kuɗi kai mata magani, kai ma kai maka magani, amma yanzu kai makanka magani. Amma yanzu ga hanya mai sauƙi, ko kana da matsalar ko baka da ita, ka je ka sha magani, ga magani. Sai da mai bayanai sosai ya fahimta, sai ya ce ya yadda, aka ba shi magani, ya je amfani da shi. Shi ma abin da ya faru, ce mata ne don Allah duk lokacin da yana gida da safe ta ce mashi ka manta da maganin ka fa ka sha. In ma bai sha na rana ba saboda haka dai manto, in ya zo da dare ce mashi don Allah kar ya manta da maganin shi sha. Har aka ce Allah ta'ala ya ba ta lafiya, shi ma ya samu lafiya, aka zauna. To amma illar da muke samu, kun ga na yi magana a wurin namiji mai mata ɗaya kenan, amma inda ake samun matsala ga namiji mai mata biyu, ɗaya daga cikinsu ta ce tana da matsala, amma ɗaya saboda wani munafurci da kishin rishin mutunci da ke gare ta, sai da ita lahiya talau. Na ma ba ka gaji aka jajiro mara lahiya ba aka kawo mana gidan da wane ne wane da surutun maza da nauyi. Ba ta sani ba ita ke da rashin lafiyar, ita ta haddasa ta raba ma gidan rashin lafiyar, amma da dogon maganganun banza da nauyi. To in muka lallaba sai mu ci da Allah dukkan su taimaka, kowace ta sha magani har da kai. Wani lokaci in ba a samu masu taurin kai da yawa ba sai ka sauka. Wala akwai wadda matar da ta ce ƙarar su mutu duka gidan su ma mutu da dai ta sha magani. Mun ga musiba ce wannan, ko ba haka ba? Wannan a halaye ne da na san da nake faɗi nan, insha Allah daga cikin ko dai ku ba ku yi da kanku ba, waɗansu kuna jin waɗansu suna yi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sannan idan muka zo, sannan na yi magana ruwan da ke fita, amma akwai wani abu da ke fita ga mata wannan akalla duk wata sau ɗaya ke fita, ɗan lokaci kaɗan da yake fita, wani alama na wata majina mai ɗan kauri. Wannan kuma ba alama ba ce ta infection, dan in bambance mutane matsalai, ba alama ba ce ta infection, a alama ce ta cewar mace tana iya ɗaukar ciki a koda wani lokaci in dai ta fara ganin wannan majinan. Ina ba ta fahimta, mace tana iya ɗaukar ciki ko da wani lokaci a daidai lokacin da ke wani za ta je har ɗan bayan ta da ɗan ciwo kaɗan ko makamancin haka. To alama ce na cewa lalle ana iya ɗaukar ciki a wannan lokaci. Saboda haka masu yin kalanda system da an zo wannan wurin an fara ganin wannan abu ko kwanakin bai zo ba na kalanda na cewa duk da ba dole sai an sha magani ba ake samun tazaran iyali. Yanzu abin da muka fama da shi kenan, yanzu kowa bai san haihuwa, kowa bai san haihuwa, da an sai ɗaiɗaiku an haihi ƴaƴa biyu uku ya ce iya wallahi iyakan ya ishe, ya ishe ni wallahi, bai kuɗin makaranta bala'i, kuɗin makaranta wahala. Wannan a hai ta wallahi sai kana aiki asibiti ka ji wani abin kamar drama ce. Mace da zata ce wallahi sai an cire cikin da ke cikinta. Haka namiji ya ta sauka ta ce wallahi an cire. Akwai wanda suka zo kayan nan suka ce wallahi an cire, ya ce a tunda ni ba ni yasa shi ba, wallahi ka je inda ake cire ka tafi, wallahi ba ba ba. To irin waɗannan matsalolin su muke fama da su da yawa a cikin al'umma. A tunda an samu Allah ta'ala ya sanya shi a tsaye haƙuri mana a ci gaba, ba a san abin da ke ciki ba. Ina ba da da sai dai a yi addu'a kawai. Kuma kun san yawan iyali yawan ne yawan arzikin gida. Wani ya ce kai a'a wallahi ba haka ba ne, wallahi ni na san yawan iyali yawan arzikin gida. Akwai wani aboki na da sani gidansa zai su 34 ko da biyar, amma gidansu dukansu ba wanda bai yi digiri ba, ba wanda bai da aikin yi, ko dai aikin gwamnati ko aikin kamfani ko kuma kana da abin yi wanda kace ka ma aje aikin ba ka yi. Mutum 30 da wani abu. Ina ba za mu da farko ana yan ƙanana ƙananan da yake ɗan jin jiki, mai gida ke ɗan jin jiki, amma ya ka fara miƙa in Allah da cikin yawan gidan nan sai Allah ya fidda wani zakara ko ɗansu zakaru a gidan wanda suka rungumi gidan. Duk gidan da ke da yawa al'umma, wala Allah bai barin su haka nan wai babu wani wakili da Allah ya turo ya ce Allah ya ba da dukiyar gidan ta hanyar shi, babu. Ina ba da da. To kawai abin da ke faruwa shine Idan an samu mata suna samun matsaloli wajen haihuwa, misali tana haihuwa duk shekara-shekara ne, to ya kamata ta samu tazara akalla bayan shekara 2 su ta haihu. Ina ba dama yadda wannan shi ne, tunda addini abin da ya ce da shayarwa da haihuwa da goyon cikin da shayarwa da haihuwan duka wata nawa ne? Wata 30. Wani wuri an ce shekara 2. Har malamai suka ce idan mace ta zo gidanka ta yi wata 6 ta haihu, wannan menene? Wannan ɗan halattacce ne, naka ne in ta yi wata 6 ta haihu, saboda waɗansu fiƙihu da suka fi da auren. Duk da ni ba malami ba ne, malamin sun zo wata rana su yi muku bayani akan wannan matsalai. Allah ta'ala ya samu dace. To bayani na gaba, yaya ake samun kariya dangane daga matsalai? Kin san kusan bature da yake in yana so ya wani bayani sai ce duk wanda yake so ya kuɓuta daga ɓangaren samun infection, samun STI ko STD, kawai ya ƙaurace ma abokin haɗuwar shi. Ina fata mun da to, amma sai suka mance da cewar ana iya samun matsala a toilet ma. Ina fatan kun fahimci abin da nake magana. Ina so ba abu ne wanda za mu ta bayyana komai fili ba, ina magana da masu hankali ne. Ina ɓoye waɗansu abubuwa wanda ban so zama suna fita waje. Sannan na biyu suka ce hanyar da ake karewa daga wannan abun shine mutum ya zauna da mata ɗaya tilo. Kuma na samu masu mata ɗaya ɗayan masu matsalar menene, matsalar infection ɗin mai yawa mai ƙarfi, wanda har ta mata biyu ko uku ko huɗu. Ina faɗin maganin da ake karewa ne, kuma ina karya magana saboda me? Maganin da zai sa ka ce namiji ya ce ko mace ta ce in ta zauna ba za su ƙara aure ba ko za ta ƙara saduwa ba saboda kar ta samu infection. Ina faɗa mai da shi ne farko. Sannan kuma mutum yana iya zuwa ya yi rigakafi. Rigakafin da ake yi shine rigakafin abubuwan da idan ka samu matsalar ba za su haddasa maka wani matsala ba. Kamar da na ce virus, idan mutum na da virus suna iya mutum ya iya samun waɗannan rashin lahiyoyi. To mutum yana zuwa ya yi hepatitis, abin ga ya ake da suna rigakafi ana yi a asibitoci, hada hepatitis B ana yi, sai mutum ya je ko don ma tsaron kanka da tsaron abubuwa, domin cutar hepatitis ta yawa cikin al'umma. Ya kamata a ce mutane duk wanda ya je auna baya da ita ya je a allurar rigakafi domin Allah ta'ala ya kare shi daga samun wannan. Sannan ta hanyar da ake karewa na huɗu kenan shine ta hanyar condom. Mutum ya amfani da condom da wajen saduwa. Wannan kuma duk wanda ke son ya za yi haka, shi ma baya karewa 100%. Ina fata fahimta. Sannan sai hanyar kulawa da tsabtace wurin, tsabtar da addini da ilimin zamani ya ba da domin sa a samu a gudu tare a tsere tare. Sannan sai kuma yawan bincika, a je a yi test a gani akwai matsala ko babu. In akwai a sha magani, in babu kuma a ci gaba da rayuwa. Sannan na uku, na shida ko na bakwai, wannan ma magana su ce can sun ce mutum ya taƙaita mutanen da yake amfani da su. Misalin wannan suna magana akan masu yawon banza, neman mata ko neman maza, wannan su wancan magana su ce. Sannan na takwas ko na tara shine zaunawa a iyali. Mace ta zauna da 'yan uwarta, in mata biyu ne ko uku ko huɗu, ko zo da ku lissa kai ni fa jama'a gidan nan ina jin alamar ina da ɗan infection, kuma kuna ji ko ba ku ji? In ba ku ji, ni bari in fara neman magani tun kafin abin ya zagaya. Sannan sai a sa mai gida shi ma ya nemi magani, a zauna a yi tattaunawa.
Tattauna, tun da dai har aka ce an auri mutum guda, kuma kowa ya san wannan mutum gudan yana shiga ɗakin kowa, to ya kamata a ce sai a zauna a tattauna a yi maganin matsalar domin kar matsalar ta yaɗu cikin gidan. Kuma kun san da cewar yanzu har yara ƙanana ma ba su aure ba suna samun matsalai. Kwanan nan a kamu ya ne ya ƙanama duka wata shekara 7, 8 tana fama da irin waɗannan matsaloli. Yanzu wata rana wata yarinya ma ta zo shekara ita wannan ta ma balaga, ita ta isa aure, babba ce. Ta ce ma ba ta iya gaya ma mamanta ba ko babanta ba, amma da zan sami ce kai doctor, wallahi so uku nake al'ada a wata. Sai ta ruga da gudu saboda za jin kunya. Sai na kira ta ce to ta kira mamanta su zo tare, ko kuma ta kira maman nata, sai in sa maman ta je ta yi bincike akan ta sosai. Ya kamata wanda ke da 'ya'ya mata ku riƙa bincikawa. Wani lokaci suna cewa daga lokacin da aka samu aka fara al'ada zuwa shekara 25, abin ya fi yin illar da har za a iya rasa haihuwa. Waɗansu suna samun rashin haihuwa ne tun suna yara ƙanana sakamakon irin waɗannan rashin lahiyoyin ba a sani ba. Ta ce kullum ciwon da cikin take yi, a je asibiti a ba ta magani, a ba shi likita bai tunanin tunda ba ta da miji karama yara ce, bai tunanin cewar kai a je awo ko tana da matsala kaza ko matsala kaza ba. Ina ba da nan da kawai ta ba ta magani wani abu. To amma ita tana da matsalar wannan PID din ko in ce STD, sai zamanto a ƙarshe an samu wannan abu. A ƙarshe har yake iya jaza waɗansu a samu a ciki bayan mahaifa. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala sa mu dace. Waɗannan su ne abubuwan da ake iya kula da su wajen kariya. Sannan sai harkar magani. Shi kuma wannan harkar magani ba zuwa za a faɗi a cewar ku je a sha kaza a sha kaza ba, a'a. Ba in ana irin wannan faɗakarwar ba a cewa mace ta je da sha kaza da sha kaza, a'a. Abinda ake koyarwa, a koyar da tsaftar wurin, sannan kuma a koyar da in an samu matsalar ya za a yi, sai a tafi wajen masana ilimin lafiya sai a nemi magani. Kuma ya jaraba ta aka ba samun nasara ba, to kar a ci jiran ya wuri guda, a canza wani wuri a samu, ko da za a iya samu watakila wannan ilimin shi bai kai can din ba, wannan kuma ilimin shi ya wuce. Kun san ilimi wa kullu zai ilmin alim ko haka Allah ta'ala ya faɗa. Saboda haka waɗannan su ne abubuwan da na hararo na kawo na taho da sunan wurin domin a amfana baki ɗaya. Allah ta'ala ya muna tawfiƙi, Allah ta'ala ya sa mu dace, kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Ma shafi da na so in yi da ita tun farko shine cewar kun san rashin lafiya, babu rashin lafiya da ba a warkewa. Sai me, sai me, sai rashin lafiya nawa? Biyu ne ko? Daga tsufa da mutuwa su ne ba a warkewa. Amma duk cutar da Allah ta'ala yi a duniya akwai maganinta, sai dai in kai baka san maganin ba. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba. Ina ba da da amma shi magani Allah ta'ala ya riga ya yi shi a kan rashin lafiya, sai dai in baka sani ba baka sani, amma akwai wanda ya sani. Saboda haka ina kira a gare mu gaskiya, musamman inda na fi ƙoƙarin in yi kira a kai shine wurin da ake da daga mata ɗaya abin da ya sama. Kuma sannan akwai wani matsala da na fuskanta a mata, shine waɗansu matan suna da matsala na infection ɗin, amma menene ba su iya gaya mu mazajensu. So da dama mace za ta zo da mijinta, ƙa'ida a musulunci idan mace ta zo da mijinta wajen malamin lafiya ya kamata su zo tare ko? To amma wata wallahi inda yana wani ba ta iya da ba ta iya faɗi ma likita matsalolinta, ba ta iya, sai dai ta luƙu-luƙu, a ƙarshe ma da ce ita lafiyar talau kai a koma gida. Amma nan da duk ta samu dama da zo ta gaya ma likita cewar ga fa matsalar, wallahi sai ka ji matsalar ba ƙaramin jibgagiyar matsala ba ce ba.
Amma ba za ta iya faɗi mijinta ba. Ina ba ta kun fahimta. Saboda haka Allah ta'ala ya halitta ɗan adam dole ya zauna, amma ya halitta mace, ya halitta namiji, ya halitta mace, kuma Allah ya sanya su zamantakewa tare. To wannan zamantakewa tare da ake yi, a zauna domin Allah. Domin ba ku sani ba, infection ya kashe aure da yawa ba. Infection ya kashe aure da yawa. Wani sai a ce ma ai jinnu gare ta, a ranar infection ɗin ne ya jaza mata wannan fitintunan. Wa ce an je an yi magani, an yi magani ya ƙiya. To ba a je inda za a je maganin ba, sai a tsaya wani wuri kawai. Kamar yadda na ga muku cewar shi magani dai Allah ta'ala da ya halitta shi, babu cutar da Allah ya halitta ba tare da ya samu ya yi maganin ta ba, sai da ma aka yi maganin kafin cutar. Ina ba ta fahimta. Saboda haka shi ya sanya hatta HIV da ake ƙaryar banza da ita, ko hepatitis da ake ƙaryar banza da ita, dukkan su ba wanda ba ta da magani, sai dai in baka samu inda magani yake ba. Ina ba ta fahimta. Saboda haka zan dakata a nan, na ga lokaci ya buga. Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya. Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya. Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya. A to ai ba dama na zo don jan aya ba ne. In ba malam kai. Ai ba yawa. Saboda haka Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya tsare mu daga dukkan fitina da sharri a halin da muke ciki a wannan ƙasan. Allah ta'ala ya sassauta mana. Mun tuba da mu da Najeriya da kowa, mun gurfana ga Allah ta'ala, muna roƙon shi Allah ya yi mana, Allah ya yi mana, Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya zauna da mu lafiya, kare mu daga dukkan fitina. Waɗannan zaɓuɓɓuka da ke tahowa duk da ba su zo ba, Allah ta'ala ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai, Allah tsare mu dukkan fitina. Malam da ya magana ba a ja mun aya ba. Alƙur'ani da Allah ta'ala ya halitta, ba ya halitta, magana Allah ce alƙur'ani. Kar in yi ɓanɓar ma ga kusa da malamai. Alƙur'ani ba halitta ba ne ba, menene?
Magana.
Magana Allah ce. Ina ba da wanda yawa. Alƙur'anin nan da ya zo, ya zo da dokoki, dokokin da Allah ya kawo mana cewar mu yi, Allah ta'ala ya ba mu ikon yi.
Amin.
Wanda kuma ya ce mu bari, Allah ta'ala ya ba mu ikon bari.
Amin.
Alkhairan da ke cikin alƙur'anin nan Allah ya sada mu da shi. Wanda kuma akasin fitina da ke faruwa a nan a ƙasar nan, Allah ya yi mana, Allah zauna da mu lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hakika ko da tambaya. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa, wanda ya azurta mu ya ba mu dama na ganin farkon wannan lakca da kuma ta. Lakca da muka shirya mai taken illolin infection, wanda mun ji dakta ya fassara mana ma'anar infection, ce ba komai ake nufi da shi ba face sanyi. To alhamdulillahi, dakta ya yi lakca kusan ta awa 1 daidai. Muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Shi yasa da zan gabatar da shi ban yi doguwar muƙaddima ba, sai na yi gajeruwa, domin a maganganunsa za ku gane kowa ya shi. Kuma alhamdulillahi na san kowa ya fahimta. Hakika in kun lura da kusan a wannan layi na likitanci da kuma wannan layi da yi magana a kai, to ritaya kawai ta rage mai, amma duk abin da ake zama ya riga ya zama, ya riga ya kura maleji. Da wani abu yake jira guda ya zama darakta a wata abin nan, to ya riga ya gama ƙuriya. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a aiki. Kuma yana daga cikin wanda ya ci ribar aikin a duniya, muna sa rai a lahira ma haka. Ya ci ribar aikin ba don komai ba. Yau da yawa 'ya'yan dakto suna jami'a, suna university, suna karatu, kuma cikin taimakon Allah Kusan dukkaninsu mahaddata Ƙur'ani ne, sai waɗanda suna gab da ƙarasawa. Kaga ya riga ya ci ribar aiki kuma ya ci ribar duniya. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara ma rayuwa albarka. Sannan da malamin addini, yanzu da mun ba shi tafi akan fikihu ko akan hadisi ko wani abu, sai kun sha mamakin yadda zai riƙa istinbatin ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna daga cikin wannan da mun riga mun san shi a majalisin mu da muke zama ƙarƙashin babban shehin mu, Fadilatul Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. Dakta yana daga cikin wanda malam yana ji da su, domin ko fashi baya yi a majalisi. In ya rungumo littafan nahawu da sarfu da Maqamatul Hariri, za ka ɗauka bai ma taɓa sanin wani abu boko ba a rayuwarsa. To muna roƙon Allah ya taimake mu da shi baki ɗaya. Kuma dakta, muna godiya da wannan zumunci, kuma muna kawo irin wannan muhadarori ne a saka su a tsaye da tafsiri a kawo su ba don komai ba, don ya zama da cewa wasu abubuwa da suke da alaƙa da gangar jikin ya mace ya zama an taimaka wajen ƙara wayar muku da kai wajen ya kamata a gyara wasu abubuwa. Domin manufar shari'ar musulunci da addinin musulunci yana daga ciki kiyaye hatta lafiyar bayin Allah, hatta lafiyar mutane. To waɗannan abubuwa da dakta yi bayanin abin da ke jawo infection da abin da ke magance shi, kowa ya riga ya ji. Ya zama wajibi kowa su je su iyayi wajen gyara waɗannan matsaloli. Sai da mazajen ku yana daga cikin abin da za su ribata na tafsirin da aka yi muku a wannan wata mai albarka, za su ga hatta lafiyar gangar jikinku da mu'amala ta zamantakewa ta aure tsakaninku da su, da hatta lafiyarku ta bambanta akan da, don wata ba ruwanta da magani, wata babu ruwanta da gyaran waɗannan guraren da ake magana. Wata tana ji da kanta gashi nan tana wari, tana linkin kamar zoɓo, kamar kankara, amma ba za ta ɗaukar wa kanta mataki ba sai kin kai gabar da lokacin da mijinki ma kwata-kwata ya daina sha'awar ki, ya daina mu'amala da ki, kuma ki zo ki tawo malamai tambaya wai ita mijinta ya ƙyale ta, mijinta baya kamar baya kaunarta, ko ya daina kulawa da ita, ko wata kaza bai kusance ta ba. To ya zai kusance ki? Kin zama kazama ku taka, ba kya tsafta, ba kya gyara, ba kya komi. In ya matso kusa da ke ba abin da yake ji sai wari. Kin ga ai ba za a zauna lafiya ba. Ta haka ya zama wajibi ku gyara. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Da haka za mu ba da dama ko da tambaya ɗaya ko biyu ko uku, amma kamar yadda na faɗa ma 'yan agaji cewa tambayar ta zama tana da alaƙa da darasin da malam ya tattauna kai tsaye, ba sauran tambayoyinmu da muka saba amsawa ba. A ya zama wannan tambayar tana da alaƙa da waɗannan matsalolin. Kuma karatu ne, mu musulmai ne. Inna Allah la yastahi an yadriba masalan. Allah da kanshi baya jin kunya dan ya buga wani misali dan ya fahimtar da mutane addini. Duk abin da kike so ki tambaya, in yana da alaka da addinin ki da rayuwarki da lafiyarki, kar ki ji kunya. Addini muke koyarwa. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za a baki amsa gwargwadon abin da Allah ya hore. To don haka mu yi iya abin da ya kamata, mu yi abin da ya kamata, mu roƙi Allah ya taimake mu. Abin da muka ji na gyara mu je mu gyara, wanda muka ji kuma muna da gazawa a kai mu tashi tsaye wajen ƙara ƙoƙari akan waɗannan fanninnuka da kuma waɗannan matsaloli. Bari in ba ku wani labari. Da yawa yana daga cikin abubuwan da suke kashe muku aure a yanzu irin waɗannan matsalolin. Wani malami wanda dakta ya san shi, babba ne, babba ne daga cikin malamai a wata jiha daga cikin jihohinmu nan na arewa. Wani miji ya saki matarsa haka kawai babu dalili. Aka ce ya sake ta babu dalili. Me babu dalili? Ba sa faɗa, ba abin da ba laifin fari ba na baki, ba wani abu a tsakaninsu, ba ma abin da ya sani a kanta sai alheri. Yan uwanta da yan uwansa suka yi tsaye sai ya mayar da ita. Ba a san dalili ba. Shi ita ba a san, ita an tambaye ta ba ta san dalili ba, shi ma bai iya faɗan dalili. Wannan malami da ya zo aka gaya mai kisa, ya zo ya zauna da su, aka sa rana ya zo ya zauna da su. Wallahi malam sai ya fahimci wani abu.
A tattaunawar ba su da mu'amala ko matsalar komi ta fuskar mu'amala. Bayan an yi yayi musu nasihohi, yayi kaza, sai ya ce yana son ganin mijin shi kadai daga baya. Wallahi wani abu na cewa ya mata ce babu tasirin kwata-kwata ya fita, tasirin ya fita. Infection ɗin, sanyin ya lalata ta ta yadda kawai sai dai yi ne don isoke mata wani wajibi, amma ba abin da yake fahimta. Har kuɗi sai da ya ɗauka ya bata da ya sake ta, irin ya dai yadda ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Da haka ya kamata ku gyara. Allah ya sa mu dace. Malam muna dakta, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya mai da kai gida lafiya. To ina ganin ƙila akwai tambaya, ƙila ko ɗaya ko biyu da dakta zai amsa. Aran ma sai ka duba wadda take da munasaba da karatu, sai ya zama ita ce za a ainihin amsa.
Kawo mu a wannan rana ta 18 a daidai wannan masallaci da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka. Yau kamar da malam ya karanta mana jiya, za mu yi baƙo lokacin da
Assalamu alaikum. Hello.
zai zo ya gabatar da lecture kan abin da ya shafi infection. Zai zo ya gabatar da lecture akan abin da ya shafi infection. So alhamdulillahi, wannan lecture ta riga ta gabata kuma an sha karatu, duk da ni ke ni na zo latti, amma dai na ɗaya isko abu da ni isko kuma na fa'idantu da wasu abubuwa, alhamdulillah, ƙwarai da gaske. Dokta, Allah saka maka da alkhairi. Allah shi ƙara ma rayuwa albarka.
Amin ya
Allah ya sa da saura mai albarka. Allah muke roƙo ya tara gidanka wanda za su mai gurbinka a cikin wannan aiki.
Amin ya
Sannan kuma ya sa a gama da dattijawa da iyaye lafiya.
Amin.
Dokta, mun ji daɗi ƙwarai da gaske akan wannan lecture an kai a cikin wannan gari mai albarka. Duk da ina ga jin a sani na dai shigowa ta garin nan ba taɓa lecture irin wannan ba gaskiya. Kuma ba taɓa samun wani ko baƙo ne misali wanda zai zo ya wayar da muna da kan matan mu musulmai ba akan abin da ya shafi wannan abin da ya shafi infection ne. Ba ma infection ne ba, akan karan lafiyar mu, ita karan kanta lafiyar mu, ba samu wani wanda ya zo yi muna haka ba. Gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Allah saka maka da alkhairi. Sannan kamar yadda kun ka sani, shi musulunci ba abin da bai bari ba, komai ya tattaro, komai ya tattaro, hatta da ita kanta lafiyar jikinka musulunci ya yi bayani a kanta da yadda za ka kiyaye ta. Duk wani abu da zai cutar da jikinka haramun ne ka bari ya cutar da jikinka, musulunci bai yadda ba. Shi yasa duk wani abu da yake cutar da kai haramun ne ka yi amfani da shi ya ta kowace hanya, matuƙar ba da lalura ba. Wannan lecture da mun ji daɗin ta ƙwarai da gaske, kuma insha Allah ta'ala gabanin Ramadan ya ƙare za mu ƙara gayyato ka dokta a zuwa ƙara gabatar da wata lecture a cikin kiwon lafiya ɗin bayan na infection ɗin. Insha Allah ta'ala za mu ƙara gayyato ka domin a zo a ƙara gabatar da wata lecture akan abu da ya shafi lafiyar matanmu da ma mazanmu gaba ɗaya. To, in to tambayoyi za mu duba mu gani, wasu suna da alaƙa da karatu, wasu kuma ba sa da. Amma dai wannan wanda a hannuna gaba take cewa: "Assalamu alaikum malam, misali maganin sanyin da miji zai yi amfani da shi, ita ma mace ta yi amfani da shi, ya wani iri ne ya kamata mu samu?"
To, kamar yadda na yi bayani, shi kamar shi wannan sanyi da muke magana a kai yana da alamomi. Alamomi mai mana ya taɓa wata magana wadda ban ce komi a kan ba, na tsallake. Matsalolin da ke kaiwa aure yake mutuwa sakamakon infection. Kuna ganin kamar magana wasa ce, wallahi ba ƙaramin wasa ba ce, ba magana wasa ba ce, babban magana ce. Aure domin ne matsalar da ke fuskanta shi ne shi namiji yana kawai ɗan son kai ne, ko na yi daidai ko Namiji yana da son kai da yawa. In aka samu wanda son kan nashi ya rinjaye shi, sai ya cutar da ita, sai ya ƙyale ta, ga ta a gida amma baki ɗaya babu wani alaƙa ta auratayya tsakaninsu. Sai a share har shekara ko sama da haka bai damu da ita ba. Amma batun maganar da malam ya faɗa, na taɓa, kafin in je ga tambayan, na taɓa zuwa mu sasanta waɗansu iyali, ni da iyalina. Lokacin da na yi fakin ƙofar gidan na yi hon ɗin, to ashe can cikin gida dambe ake, damben bala'i ake yi da shi da ita. Kuma ba wannan abu ya wannan matsalar ba, wannan matsalar ita ce. Ita in ana amfani da ita tana jin bala'in ciwo, domin me? Babu ni'ima tare da ita. Infection din ya sa wurin ya kafe, ba wani ni'ima. Shi yasa ya ne muku bayani, ana samun zafi lokacin haɗuwa, ko kuma ma bayan haɗuwan ana iya samun jini na iya fita, ko bayan an gama, ko kuma ana yi. Ina fata fahimta, duk alamomi ne na sanyi. Wannan maganar da malaman da tambayar da aka yi cewar in dai kina da sanyi, in dai ba kina da sanyi, shawarar da ke badawa shine su je ga malamin lafiya wanda aka san ya san abun, a zauna a mashi bayani, shi ya ba da magunguna. Wani lokaci matsalar ke bara, kun ga batun maganar sanyin nan, abin da zai ma wancan magani wala ba zai ma wannan ba. Na san ku da wani abu, so da za ka ji an ce mace an turo ta zago wajen a ta ji labarin an ba an yi wacce allura ta warke, ni ma na zo a yi min allura, ina da matsala kaza. Sai ka zo na ka tattauna da mace, sai ga entirely abin da take magana a kai ba ma irin na wancan ba ne ba. Akwai matan da suke shekara 10, shekara 7, 8, 10, sanyi ya hana a aure, a haihu. Ba maganin tarza haihuwa aka sha ba, a'a, sanyin ne kawai ya maida ta ba haihuwa. Amma Allah ta'ala sanya aka sha magani aka samu lafiya, kuma aka samu karuwa. Bayan waccan karuwa wata karuwa ta ƙara karuwa. Daga nan baki ɗaya aka tuna wa mahaihuwan cewar lalle fa ya kamata ta riƙa haihuwa, sannan ta riƙa haihuwa. To saboda haka ina wannan matar da zai magana akan cewar maganin da ta yi amfani da shi mijin tana iya amfani da shi, ba haka ba ne. Kowane namiji akwai nashi daban, domin me? Shi akwai abin maganin da ake yin matsi da shi, namiji baya matsi. Ina ba da fahimta. Akwai na ƙwaya, akwai na mai, wannan ba take iya matsi da shi, kaga namiji ba zai iya amfani da shi ba. Shi ma akwai wanda ake ba namiji nashi daban, kamar yadda ke ma za a baki naki daban, amma ana yin tarayya a waɗansu. Ina ba da fahimta. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ya sa tambayar na amsa ta daidai.
Za ta fitowa daidai.
Na?
Sai wani irin magani ne ya kamata?
To ai na yi muku bayani dama cewar a wurin karatu ba a faɗin magani. Na kuma na ta matsawa akan cewar ba a faɗin magani, ba a faɗin abin da yasa ba a faɗin magani a wurin karatu. Waɗansu ma lafiyar su kalau, sai kawai tunanin sai ba su su ma ba su da lahiya, sai je neman maganin su sha. Daga nan sai a an samu drug addict. Wai ba sai wanda ke shan ƙwaya yana tangaɗi kan hanya shine wanda ya mashayi ba, a'a. Da kin dan motsa kin dan ciwon kai ba, kawai sawo man boska, sawo man Bodrix, sawo man wane ne wannan, sai a haɗa a yanko bitar bitar bitar, ya ce a zuzzuge a hambuɗe. Ba wancan ba ne masu wancan suna shan shalisha, suna shan wiwi, ba su kaɗai ne mashaya ba. Har ke ma in kina irin wannan kin shawo. Ina ba na da idan ba a lafiya zuwa ake wajen malamin da aka sani ko daktan da aka sani ya san harkar, sai a nemi a mai bayani, shi kuma ya ba da ma, shi kuma ya ji tsoron Allah, in bai sani ba ya ce ki gaba. Ina ba da da domin harkar ta mu ta zama matsala. Wani a je wajen shi, tunda da yawa daga cikin mu nan wurin Ba mu zuwa ina, ba mu zuwa asibiti da ake mai suna asibiti, sai dai mu je chemist, ko ba haka bane ba? To yana je mai chemist, an bai bayani, ya ji tsoron Allah. In dai bai san abun ba, to ya ce, "Malama, wala ban sani ba, je kiri kaza, ko kuma ki gaba, ko kuma ki je asibiti." Ina ba da fahimta. Ba sai na faɗi, a yi haƙuri, bai kamata in faɗi maganin ba tunda ban san matsalar ba. Ina ba da fahimta. Allah sa mu dace. Wala akwai wata?
Ita ma dai wannan tambayar ta kamar tana buƙatar magani ne. Take cewa, "Malam, matsalar sanyin da zai sa gabanka yana ƙaiƙayi har ka je baka da sha'awa, me maganin shi don Allah?" To haka shi ma wannan dai bayan tashi tana zuwa ta samu dokta.
Ku yi haƙuri.
Ba a faɗin magani.
Ba na zo bane don in gaya muku magani, na zo ne don in faɗakar da ku cewar akwai matsala kaza a wuri kaza, ga kuma irin ta, ga irin ta, ga kuma inda za a je a samu magani. Ina ba ta fahimta. Domin akwai waɗanda ba bayanansu kaɗai ba zai sanya a ce a ba su magani ba, sai an ce a'a, ki je a auna fitsari, sannan a je a mata HBS, ko a je a yi kaza, a je a yi kaza. Waɗansu nau'i ne na awo. Ina ba da in aka je aka yi awo, sai a zo, sai likitan da aka je awo ya zo ya duba ya gani, lalle ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata, sai a ba ta sha, sai ta warke. In allura ce, a ba ta allura ta warke. Ina ba da fahimta. Allah ta'ala ya samu dace.
Wanda take cewa, "Assalamu alaikum malam, tambaya na shine shekara ta 4 zuwa 5 ina fama da ciwon sanyi, har ta kai na je asibiti an ka ce mun ba zan haihu ba, amma yanzu alhamdulillahi ina da yara biyu, amma har yanzu ban rabu da sanyi ba."
To, to ci gaba.
Eh, ci gaba.
Ba ci gaban abun yamma.
Marata tana min ciwo, na je asibiti sau ɗaya ba, na je asibiti sau ɗaya ba sau biyu ba, amma dai har yanzu ba a samu magance matsalar ba. Allah malam, ne shawarar ka sanin wani magani za ka azana kan shi?
To, shawara ta a wannan, Allah ta'ala ya raya miki abin da kika samu na zuriyar da kika samu. Amma ina kira a kai, wato shi infection ba har a ta asibiti yana ma waɗansu likitoci wahala. Ina ba da da hatta a asibiti yana ma waɗansu likitoci wahala, domin shi abu ne wanda yake abin da ke haddasa shi da yawa ne, abin da ke haddasa shi suna da yawa. Yanzu misali, akwai wata roba da ake sa mata ta hana haihuwa. Ita kanta wadda ake turawa a can ciki, ita kanta tana kawo matsala a infection din.
Wallahi.
Ina ba da fahimta. Saboda haka wato abin gida-gida ne da yawa. Ku yi haƙuri, kamar yadda na bayani, ce akwai bacteria abin da ke haddasa matsalai, ko na ce akwai virus, ko na ce akwai menene, parasite, na ce akwai fungal infection. Ina ba da fahimta. Waɗannan duka waɗansu abubuwa ne, matakai ne wanda asibiti ya kamata su bi su. Idan an duba wannan bai yi ba, a duba wancan, a duba wancan, a duba wancan. Ina ba da fahimta. Ba kawai da kin je asibiti bane ba kawai likita kawai ya kin maga bayani ya fa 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 ya rubuta magani ya baki, zai ki amfani da shi. Gaskiya idan aka yi haka, ya kamata a ce shi likitan kanshi, kuma akwai ba likitan mata na musamman, ana ce mishi gynecologist, ko idan kin sha wahala baki samu ga karabitin likitoci, ki je ki ga gynecologist, insha Allah sai an gano matsalai. Ina fata fahimta. A je a ga gynecologist, insha Allah akwai maza akwai mata cikin su, in Allah da sai an gano matsalai da izinin Allah. Ina fata fahimta. Ba na zo ba ku labarin magani bane, don Allah ku yi haƙuri, ina ƙara maimaitawa. In dai akwai matsalai, a je asibiti. In aka je asibiti a samu a yi awo. In aka yi awon, In Allah ta'ala ya sanya da rabon a warke, domin kun san kowane ɗan adam ba fa akwai abin da ke kai shi aljanna ko ba dole kawai aikin ka ba ne. Wani ana jarraba shi da rashin lafiya, ko wannan rashin lafiya ta kai shi aljanna. Ina ba za mu da kana rashin lafiya, kaya tirjin, kaya tirjin, kaya tirjin, kaya tirjin, amma ba a barke ba. Wataƙila Allah ta'ala duk wanda rashin lafiya da ake ana mai ana rubuta maka lada ne a cikin arbin da ke na rayuwa. Ina ba da da to ke ma din ina ƙara ba da shawara ki don Allah ki yi ƙoƙari ki je asibiti, ki je a yi awo ɗin nan. Idan aka yi awo sai a gano menene matsalar, ko kuma in ma an yi awon an ta samun saddadaru. Domin an taɓa samun wani kes can lokacin ina ƙauyenmu, ina aiki tare da wani oganmu, shi ma consultant gynecologist ne. Wallahi matan nan saboda suna da ƙarfi da yawa, har barin ƙasar ta yi, ta je ƙasashen waje ta dawo, kuma ba samu lafiyar ba. Sai ranar Allah ta'ala ya kawo ta a clinic ɗinmu. Da Allah ya kawo ta, suna na gare shi, sai ce kai wani ba ta kaza kawai, wani abu ne wanda yake mai sauƙi a rayuwa. Na ce to kamar na kwana 5 ce a ba ta gwangwani guda.